Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya kirawo taron gaggawa tsakaninsa da gwamnonin jam'iyyar da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna matsalar kunshin sunayen da suka fito a jadawalin kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. Duk da rikice-rikicen buƙata da ke damun jam'iyyar PDP mai hamayya, ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ce lokaci kurum yake jira domin shiga fadar mulki, la'akari da irin nasarorin da suka fara kwankwasa wa jam'iyyarsa ƙofa. Matsalolin kula da lafiyar al'umma a asibitocin jihar Kano sun fara jan hankalin 'yan jam'iyyun hamayya zuwa ga matakin kira ga talakawa da su shirya yi wa gwamnatin kan itace idan lokacin zaɓe ya zo, tunda dai ta yi wa sarere da lafiyarsu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Da alama jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya tana ci gaba da fuskantar ƙalubale dangane da yadda za ta ɗinke barakar rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙusoshinta, biyo bayan abin da ya faru na shelanta wa duniya kunshin sunayen da ke cikin jadawalin 'yan kwamiti na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa kenan a jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tun bayan fayyace jadawalin dai ran gwamnonin jam'iyyar da dama ya ɓaci, kuma wasunsu suka shirya yi wa jam'iyyar hukunci irin na antifati kenan ko cin amanar jam'iyyar a lokacin zaɓe, sakamakon an ƙi yarda da darajar su da kuma gudunmawar da suke shirin bayarwa a babban zaɓen da ke tafi, tunda har aka yi watsi da sunayen mutanen da suka bayar domin shigar da su cikin wancan jadawali. Dalilin hakan a yau muka ji shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin Sanata Abdullahi Adamu ya kirawo taron gaggawa da nufin tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki kenan domin sabunta wannan jadawali ya saje da buƙatar kowa da kowa. Gudun kada a yi nama ya da hurumu ɗanye, kuma gashi lokaci yana ta tafiya. Cikin mahalarta taron da aka yi shi a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin Abuja har da tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Adams Oshiomhole da shugabannin kwamitin zartarwar jam'iyyar, wanda sakataren kwamitin yaƙin neman zaɓen James Faleke ya ce dole ne a sabunta wannan kwamiti tun da dai bai samar da daidaito da adalci a cikin tafiyar ba. To amma ba kamar yadda rahotanni suka nuna, tun a makon jiya akwai gyara da aka ce shugaban ƙasa Buhari da kansa ya bayar na cire sunayen wasu a saka na wasu a kunshin wannan jadawali, amma kuma bayanai suka nuna cewa shi Tinubun da kansa ya yi watsi da wannan gyara, har ma ya cire sunan da shugaban ƙasar ya saka na matar tsohon shugaban majalisar dattawa Margaret Okadigbo da ya so ta zama coordinator a shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Yanzu dai ɗan takarar shugabancin ƙasar Jagaban baya gari, kuma ta yiwu bai san za a yi wannan gyara ba. Kenan watakila akwai yiwuwar idan ya dawo ya sake yin watsi da gyaran da aka yi cikin jadawalin, tunda dai kafin su rahotanni sun ce ya yi watsi da buƙatar shugaban ƙasa ma, ballantana kuma sauran gwamnoni da kusoshin jam'iyya. Dalilin hakan kuwa shine zargi mai ƙarfi da aka saka a cikin zuciyarsa cewar fadar shugaban ƙasa da wasu ɓangarori na masu ruwa da tsakin jam'iyyar ba sa yin sa, don haka kawai ya ga dacewar ya yi da waɗanda suke yi da shi. Domin samun warwara kan wannan ne shirin Kowane Gauta ya nemi taɓin alli da shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu, sai dai kuma bayan ya ce mu tura masa saƙon tambayoyin da muke sanyi ta hanyar SMS, daga bisani kuma ya zama na bai samu sukunin ɗaga wayar mu da muka yi ta kira ba. Ko kai ne yayi zafi ko kuwa dai rashin abin faɗe ne. Allah dai shine masanin gaibu. Amma wannan matsala ta cikin gidan APC na ci gaba da hana ruwa gudu ne a gabar da su jam'iyyar PDP suka ce su tasu matsalar kankanuwa ce, hasali ma ba za ta hana su kaiwa gaci ba bisa la'akari da irin nasarori da suka fara kwankwasawa tafiyar tasu ƙofa tun ba a je ko ina ba. Dan takarar shugabancin ƙasar a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shine ya fayyace hakan a lokacin ziyarar da ya kai jihar Bauchi a yau domin karɓar wasu Dubunnan mutane da suka sauya sheka suka dawo cikin wannan jam'iyya tasu. Atiku Abubakar a jawabinsa bayan taya mutanen jihar Bauchi murna da samun gwamna irin Kauran Bauchi Bala Muhammad, ya ce sauyin guguwar siyasa da kuma fuskantar sabuwar alƙibla ta fuskar mulki da ma gane hadiman talakawa na gaskiya, ya kyautu mutanen Bauchi su sake sabon lale ta fuskar riƙon da suke yi wa jam'iyyar PDP, tunda dai su ne cibiyar siyasar Arewa.
Siyasan Arewa daga nan Bauchi ya fara, nan ne cibiyar siyasan Arewa. Don haka bai kamata mu riƙe siyasar PDP da bayan hannu ba. Kun yadda, kun karɓa? To yau kuma ga abin farin ciki ya same mu. Mun sami karuwa ko ba mu samu ba? Mun samu karuwa ko ba mu samu ba? To a sai ba wani wanda zai zo ya yi hamayya da PDP a Bauchi. Akwai, za mu sake dawowa. Wannan ba shi ne kamfen na zaɓe ba. Mun zo ne mu karɓi yan uwanmu waɗanda suka dawo mana jam'iyyarmu. Za mu sake dawowa na kamfen, kuma kamar yadda na san Bauchi, na tabbata taron da zai zo zai ninka wannan baninki, ko ba haka ba ne? Jama'an Bauchi, mun gode muku ƙwarai da gaske.
Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma fa wannan lafazi nasa na fita ne a gabar da, kamar yadda rahotanni suka nuna, akwai sauran rana a kaba game da rikicin da ke damun jam'iyyarsa, musamman ma tsakanin magoya bayan gidansa da kuma gidan siyasar gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Duk da cewa a 'yan kwanakin nan an yi wata ganawa ta musamman tsakanin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar da shi Wike, kuma ya bayyana cewa babu abin da ya fi zaman lafiya a cikin jam'iyyar tasu. Sai dai kuma Atikun yana mai fayyace cewa dalilin ɗinke irin wannan baraka ne yake kewayawa cikin jihohin Najeriya domin yin taɓin alli tsakaninsa da dukkanin masu ruwa da tsaki, kuma ba shi da burin da ya wuce ya samu haɗin kan kowa da kowa domin ganin an ceto Najeriya daga mawuyacin halin da gwamnatin APC ta jefa ta a ciki, kamar yadda hadiminsa a kafafen yaɗa labarai Abdulrashid Shehu Uba ke yi mana ƙarin haske.
Ya zo ne a wannan lokaci domin ganawa da masu ruwa da tsaki a ƙarƙashin wannan jam'iyya, tare da bunƙasa, tare da kuma ganin cewa ita jam'iyyar PDP, in Allah yadda, an shiga babban zaɓe da haɗin kai da kuma dukkan wanda ya dace zama cewa an yi nasara a wannan zaɓe domin ceto Najeriya kamar yadda yake daga cikin wannan yanayi da take ciki na koma baya na taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma matsalar tsaro, musamman da ya addabi yankin arewa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi wannan gari na Bauchi. Kuma za ki tunawa kamar yadda ya shi wato faɗa shi ne ke ƙara bayyana shi duk sanda zai nemi takarar shugaban ƙasa a shirye ke. Kuma a wannan lokaci ma ina tabbatar maka ya shirya daga ranar farkon Allah yadda zai fara gudanar da ayyuka na wanzar da ci gaban ƙasa tare da tabbatar da haɗin kan Najeriya da kuma tabbatar da cewa tattalin arziki da martabar Najeriya ya dawo a faɗin duniya baki ɗaya.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a kafafen yaɗa labarai. Haka ma dai magoya baya daga ɓangarori daban-daban na ƙasar ke fayyace ra'ayoyinsu a game da motsin jam'iyyar ta PDP da abokiyar tagwaitakar ta APC dangane da yiwuwar samun nasara idan lokacin zaɓe ya zo. A nan jihar Kano tuni wata ƙungiya ta bayyana mai suna Atiku Okowa Operation Mai da Jamfa, wacce ke ƙarƙashin jagorancin ɗan takarar majalisar tarayyar ƙananan hukumomin Wudil da Garko cikin PDP ɗin, wato Injiniya Rufa'i Ahmad Dagumawa. Bayan kan kamar atisaye ya leƙo yana ƙara fayyace dalilai da suka sanya ya kyautu mutanen ƙasa su fahimci nagartar Atiku Abubakar tare da bashi ƙuri'a idan lokacin zaɓe ya zo.
Kungiya ta Atiku Okowa Operation Mai da Jamfa ta riga ta fara aikin tabbatar ranar Litinin. Yau ma mun gode Allah mun samu dace na bari da aka yi na Hajiya Dr. Aisha U Bello, wadda tana coordinating Northwest Zone a Tinubu for Better Nigeria, sannan kuma ita ce vice chairman ta Gawuna Garo 20 and 23.
Waye barar da ita?
Operation Mai da Jamfa ne ta ta.
Ita ba ta da bakin da za a ji ta ta furta cewar gashi ta koma can sai ku.
Ai ni ne ciyaman ɗin wannan ƙungiya, kuma duk abin da na zo na faɗa kafin ma in zo in faɗa an riga an gani a yanar gizo-gizo. Akwai Hajiya Sadiya Ranau, ita take woman leader ta state ta Gawuna Garo 20 and 23. Ita ma Allah ya bata sa'a ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da guda.
Amma ta ina za a ga Al'umma za su yadda da ku sakamakon ana ganin jam'iyyar PDP tana ɗaya daga cikin zargin da ake mata na ita ce ummul aba'isin jefa ƙasar nan a halin da yanzu aka samu kan.
APC ai ita ce ummul aba'isin taɓarɓarewa komai. Ai ko comparative analysis ma ba za ka iya yi tsakanin jam'iyyar mu ta PDP da APC ba.
Saboda
duk wata harka da ka gani ta ci gaban al'umma gaba ɗaya an kashe ta, an kashe ilimi, an kashe tsaro, an kashe harkar wutar lantarki, an kashe harka ta noma, an kashe duk wata sekta da kasancewar ta ta'allaka ga wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan.
Injiniya Rufa'i Ahmad Dagumawa kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na Wudil da Garko ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. A yayin da mabiya PDP ke wannan motsi, su ma mabiya jam'iyyar NNPP mai kayan marmari sun bazama domin fayyace nagartar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takararsa na shugabancin ƙasa, inda muka ji Hussaini Ahmad Ismail, lakabin ɗan Usaini, na cewa bayan zaɓen Kwankwaso ya kyautu talakawa su zaɓar masa 'yan majalisar tarayya na ƙwarai domin dai kai Najeriya tudun mun tsira.
Ƙungiyarmu ta Injiniya Sagir Koki Youth Awareness, ƙarƙashin jagorancin Inuwa Shado da Sakatare Barista Abubakar da CWC Chairman na tafiyar Injiniya Sagir Koki Dr. Faruku Kurawa da sakatarensa Dr. Umar da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Birni Honorable Garba Ɗan Dawaki, muna kira da 'yan Najeriya da su zaɓi Dr. Injiniya Rabi'u Muhammadu Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, su rabu da wa'yancan dattawan waɗanda hatta mulkin gidansu ma suna buƙatar a tallafa musu wurin gudanar da shi. Ya kamata a zaɓar wa Kwankwaso 'yan majalisun tarayya na gargattu. Misali, a ƙaramar hukumar Birni muna da Injiniya Sagir Koki, wanda ƙwararren injiniya ne, yana da ilimin zamani da na addini, ƙwararre ne gurin mu'amala da 'yan Najeriya daga ɓangarori daban-daban.
Me yasa kake ganin ya fi sauran cancanta?
Injiniya Sagir mutum ne mai hidimta wa al'umma. Misali, a shekara ta 2007 ya gayyato kamfani daga Lagos inda a koya matasa sama da 200 ilimin kwamfuta. A yanzu, duba da halin da ake ciki a ƙaramar hukumar Birni na rashin ruwa, ya ƙaddamar da gina burtsatsai a mazaɓinmu guda 13, wanda guda shida daga ciki tuni an kammala su, mutane suna nan suna amfana su. Sannan ɓangaren ilimi ana tallafawa matasa.
Matashi Usaini Ahmad Ismail kenan, lakabin ɗan Usaini, daga ƙungiyar Injiniya Sagir Koki Youth Awareness a jam'iyyar NNPP. Da yake ya taɓo batun wakilcin majalisa, akwai zargi da ake yi cewa kaso mafi rinjaye na masu tsayawa takarar majalisa ba su ma san aikin majalisar ba. Kurum suna shiga ne da ka, shi yasa a ƙarshe babu abin da suke yi sai ɗumama kujera. Dakta Babangida Husaini Walin Kazaure shine ɗan takarar majalisar dattawa a Jigawa ta Arewa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Ya fayyace ƙarara abin da ake nufi da wakilcin majalisa da kuma abin da zai mayar da hankali a kansa idan har jama'a suka sahale masa.
Domin shi aikin ɗan majalisa dama bai wuce tabbatar da an yi doka da ta dace da buƙatun al'umma ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shi dama ai ɗan aike ne, wakili ne. Abubuwan da suka shafi al'umma ya shiga ya fita ya nemo musu haƙƙinsu. Idan Allah Ubangiji sa muka kai ga nasara, ɗaya daga cikin abubuwa da ni suka fi damu na kuma wanda shine abin da za mu sa a gaba, abubuwan da suka shafi muhalli. Kai da kanka kun sani a wannan watannin irin rayukan da aka yi asara, fiye da mutum 100 sun yi asarar rayukansu, wayan sun yi asarar gonakinsu, wayan sun yi asarar gidajensu. Wannan duk sakamakon matsaloli ne na yanayi da muka shigo ciki da kuma matsala abin da ya shafi muhalli. Idan ka kalli jihar mu kuma musamman yankin inda nake so in Allah bani in wakilta, zaka ga misali in ka ɗauki Gwiwa Local Government, Babura Local Government, Garki Local Government, Sule Tankarkar, Mai Gatari, Gumel ɗin kanta da wa'yansu yankunan local government nan 12, zaka ga hamada ta kusan cinye fiye da rabin su. Gonaki in an noma ba a samun abinci, ba a samun albarka domin rere ya rufe ƙasar mai albarka. Yana da kyau mutanen mu san da wannan matsalai. Kuma ga ɗumamar yanayi, ɗumamar yanayi take kawo wannan ruwan da ake saukar da shi a lokacin da ba a tsammanin saka ga ruwa ya sauka. Dam dam ɗinmu da magudanan ruwanmu sun cike. Ya kamata mutanenmu mu jawo hankalinsu kuma gwamnati ta shigo cikin wani al'amari, musamman gwamnatin tarayya, akan irin yadda za a bullo da dabaru na sarrafa sakin ruwa da kuma tsare ruwa. Wannan zai taimaka a samu ruwan da za a rinka amfani da shi a aikin noman rani, kuma in damuna ta zo a rinka sakin shi da ba zai yi mutane ɓanna ba. Duk wannan abubuwa ne wanda yake buƙatar sake kallon dokoki da aka yi a baya da suke kula da wannan lamari.
Dakta Babangida Hussaini kenan, Walin Kazaure, ɗan takarar sanatan Jigawa ta Arewa a jam'iyyar APC. Ita ma 'yar takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa cikin jam'iyyar PDP, wato Hajiya Amina Bibi Faruk, tana ƙara samun tumbatsar motsin magoya baya da kuma fatan alheri, wanda a kwanakin nan muka ji wani taro da gamayyar ƙungiyoyin masoyanta suka shirya domin jaddada ƙudurinsu na yin hidima da fatan samun nasara. Kuma cikin ƙungiyoyin da suka halarci taron har da na Kabiru BBC Dala, wanda muka ji yana bayyana irin yadda haske ke ƙara samuwa a cikin wannan tafiya tasu.
Duk inda Sardauna ya motsa kuna tare da shi. Wannan ne dalilin da yasa da muka dawo jam'iyyar mu ta PDP, gashi kun shirya taro a wannan gari na Gabasawa domin tabbatar da goyon bayan ku ga 'yar takarar mu ta majalisar tarayya, Hajiya Amina Bibi Faruk, mace mai kamar maza, kwari ne babu. In Allah ya so ya yarda, Hajiya Amina za ta yi wakilcin da kowa sai ya zuba ruwa ƙasa ya sha. Kuma ina so in Allah godiya domin dawowa ɗan majalisar tarayyar nan Honorable Nasiru Auduwa Gabasawa, da shi da Alhaji Muntari Babawa da manyan dakaru ma da suka tore su. Wannan ya nuna ƙananan hukumomin Gezawa da Gabasawa jam'iyyar PDP ta ɗinke. Babban saƙon mai girma Sardaunan Kano shine mu fito mu ci gaba da kare mutuncin jam'iyyar mu, mu yi tallan jam'iyyar mu, mu nemi nasarar jam'iyyar mu, mu wayar da kan al'umma domin samun nasarar wannan jam'iyya mai albarka a wannan jiha da tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Ne muku godiya kware da gaske da wannan karamci da aka yi mana. Ita ma 'yar takara mu ne mata fatan alkhairi.
Alhaji Kabiru BBC Dala, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Sardauna, Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Su kuwa mutanen karamar hukumar Kumbotso shigowa suka yi da tuni ga nasu dan majalisar tarayyar, wato Honorable Munir Babba Dan Agundi, cewa akwai alkawarin da yayi na yi musu wani aikin hanya, wanda kuma rashin samuwar cikar wannan alkawari zai iya haifar da juyawa bukatarsa baya idan lokacin zaɓe ya zo, kamar yadda Yakubu Tahir Samegu ke shaidawa duniya.
Honorable Manir Babba Dan Agundi, da kanka ka taka ka zo gurin nan ka auna hanyar mu, ka duba ta inda gada ta karye, hanyar ta shiga zuwa cikin gida dubu, ta bulle su mai kuma masallacin mai sa'ad, ta tsallaka ta wuce mobil bakin Bayero University. Kai mana alƙawarin za a yi mana hanyar nan kafin zaɓe, har yanzu shiru muke ji. Wai ina aikin mu ya kwana ne? Mu fa matuƙar ba a zo an mana wannan hanya an duba mu ba, ba za mu ƙara zaɓar APC ba ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman waɗannan mazaɓu biyar da ke macin Kumbotso. Za mu yi duk iya mai wuya mu ga mun kada APC mutukar ba a yi mana wannan aiki a wannan hanyar ba, kuma mu kada Maniri Babba Dan Agundi don mu zaɓi wanda zai zo ya share mana hawayen mu ya mana wannan hanya ta gida dubu. Sannan ina tausaya dan uwan mu matashi dan Kwankwasiya Honorable Rabi'u Samegu, dan gwagwarmaya, ka da kana gwagwarmayan nan, Kwankwasi bai san kana bai riga ya ma nisa, dan mutum bai san kana yi baltana ya taimake ka, daman ba taimakon ka zai ba. To ina baka shawara ka baro wannan tsarin na jam'iyyar kayan gwari, ka nema kanka mafita. Kana ɗiban kuɗin ka da dukiyarka da lokacin kana kashewa, wa'in suna tunanin ma mudan ne baka, mudan ma ko bai san ka bai san kana yi ba. Lokaci yayi da za ka nema ma kanka mafita a wannan lokaci.
Matashi Yakubu Tahir Samegu kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. A yayin da mutanen Kumbotso ke kokawa da wakilcin da ake musu a majalisar tarayya, shi kuwa shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano kuma wakilin Warawa, wato Honorable Labaran Abdullah Madari, jiyo shi muka yi a yayin taron bayar da takardun ɗaukar aikin koyarwa ga mutane 105 domin bunƙasa ilimi a yankinsa.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana domin kaddamar da wannan malamai guda 105 wanda za su je makarantunmu na firamare da suke wannan karamar hukuma domin gabatar da aiki wanda zai kawo ilimi ci gaba a wannan karamar hukuma ta. Muna godiya da manyan baki da suka zo wannan guri domin tabbatar da wannan abu da kuma dukkan gudunmuwa da suka bayar na tabbatar da cewa wannan harkar ilimi ya ci gaba da ingantuwa a wannan karamar hukuma ta. Kin ana a gari wayannan mutane dan abin da muka ce za a dinga ba su a wata bai ishe su zama cewa wanda shine za su dinga kula da harkokin rayuwarsu ba, amma abin da za su tuna shine su san cewa Allah subhanahu wataala shine zai biya su ƙoƙarin da za su yi na tabbatar da cewa ilimi ya inganta a wannan karamar hukuma ta mu. Kuma ina kira a gare su da su yi jajirce ka jajirce, tunda dukkan shugabanninmu sun zo wannan guri, ina tabbatar musu wata su gansu da babbar permanent over and pensionable, kuma inda muna tare za mu ci gaba da nemowa akan wannan.
Kammala jawabin wakilin Warawan Honorable Labaran Abdullah Madari, sai muka ji Hauwa Muhammad Aliyu, wato guda cikin waɗanda suka amfana da wannan ofa, tana yin jawabin godiya ga ɗan majalisar nasu da kuma alkawarin yin aikin da suka samu bisa amana.
An yi taro ne wajen Labaran Abdu Madari, ya ba wa mutane 105 ofa. Ina ɗaya daga cikin wayanda aka ba su ofa a yau. Ina miƙa saƙon godiya a gare shi. Godiya, Allah saka da alkhairi, kuma insha Allah za mu dage mu ga abin da aka ɗauke mun aiwatar da shi a inda aka ɗauke mu. Shirin da muka yi kawai za mu ba da gudunmawa ta koyo da koyarwa insha Allah. Za mu tabbatar abin da muke da shi mun ba da gudunmawa akan ba da shi. Muka mishi addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya maida da shi kan matsayinsa, Allah shi ma ya mishi jagora. Insha Allah za mu zaɓe shi.
Malama Hauwa Muhammad Aliyu a ƙaramar hukumar Warawa.
Da hakan ne kuma muka ji a ɗa'ulla Baba News yana bayyana farin cikinsa da tallafin ƙananan sana'o'i da ya ji Honorable Awwal Yahaya Ɗorayi yana yi cikin jam'iyyar ADP, wato jam'iyyar Malam Sha'aban Sharaɗa, har ma yake kira ga shugabancin jam'iyyarsu ta APC a yi duk mai yiwuwa domin ganin an dawo da shi Honorable Awwal Yahaya Ɗorayin cikin wannan tafiya tasu, ko don sajewar halayensa da na mai girma gwamna.
Mu jam'iyyar APC muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Kadim Islam wal Muslimin, Baba Uban Abba. Na zo na yi magana akan Honorable Awwal Yahaya Dorayi akan cewa zai empowerment na naira 5,000 ga mata 50 a yau Laraba ko gobe Alhamis. To yau wannan bawan Allah ya zo yayi wannan empowerment din a tafiyar Malam Shaban Ibrahim Sharaɗa. Kuma na ga cewa Honorable Awwal Yahaya Dorayi dan mazaɓata ce ta Dorayi, kuma ni ma ina Dorayi. Amma a matsayina na wanda nake kishin jam'iyyar APC, nake so jam'iyyar APC ta samu nasara a shekara ta 2023, nake so lalle lalle mai girma Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, da Malam Umar Kashe Kobo, shugaban jam'iyyar APC na Gwale, a naɗa kwamiti a da'o da Honorable Awwal Yahaya Dorayi cikin jam'iyyar nan tamu ta APC ya fita daga ɓangaren Sha'aban.
Amma a da'u baka kallon in ya zauna a jam'iyyar wato Sha'aban ya fi tallafawa masu buƙata?
Halin Honorable Awwal Yahaya Dorayi halin ne na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda burinsa ya inganta rayuwar matasa. Don haka nake kira ga Honorable Awwal Yahaya Dorayi, kakka sake yin wani empowerment a tafiyar Malam Shaban Ibrahim Sharaɗa, ka tsaya da ka yau ka dawo cikin jam'iyyar mu ta APC, a nan za a taimake ka. Kuma kai dama mutum ne wanda kake da matasa ɗan asalin mazaɓar Dorayi, mutanen ka ne, jama'a ka ne, duk wanda ka ce yayi zai.
Matashi a Da'ulla Baba News kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai dai kuma duk da fatan da yake yi na APC ta ƙara samun yawan mabiya, mulkin da gwamnatin Gandujiyar ke yi kuma yana fuskantar ƙalubale, musamman ma dai a fannin kiwon lafiya. Har ma 'yan siyasa daga gidan hamayya irin su Sharfuddin Kantin Kwari ke cewa lallai ya kyautu gwamna ya yi duk mai yiwuwa domin gyara wannan ɓangare, ko don kaucewa tambayoyin da za su yi masa da baibayi a ranar gobe kiyama.
Ina kira ga ƙungiyoyi na malamai na Kano, da ƙungiyoyi na attajirai, da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, da ƙungiyoyi na dattawan Kano. A yi kwamiti a je a duba halin da asibitoci suke. Ku je ku gaya wa gwamna. Gwamna, ka sa hannu idan jagororin da ka bawa asibiti ba su riƙe yadda ya kamata ba, ka ajiye su ka ebo wasu. Mai girma gwamna, ka ɗau lokaci cikin dare ka je asibitoci ka ga yadda talakawa suke cikin masifa. Mai girma gwamna, mu a yanzu akan gaskiya za mu fito mu faɗa domin muna kare haƙƙin 'yan uwanmu da al'ummanmu, domin mun san ciwon kanmu kuma mun san ciwon talakawa. Yau ba alfahari ba, matata ba za ta je asibitin gwamnati ba, amma ina mutanen da ba su da kuɗin da za su je asibitin kuɗi su kai matansu? Wannan ƙalubale ne gare ka mai girma gwamna akan yadda ka riƙe asibitocin jihar Kano. Ba labari muke so a ji ba. Kar gwamna a san zai je asibiti ya ɗau kafa lokaci kaɗan ya je ko da rana ko da daddare ya ga idan sa inda yana da imani sai ya fashe da kuka, domin mutanenmu suna cikin fatara da talauci, ga kuma asibiti kulawar da suke samu babu ita. Ƙalubale ne gare mu mu san shugabannin da za mu zaɓa.
A yayin da Sharfaddin Kantin Kwari ke wannan koke na gyara kayanka, su ma ƙungiyar 'yan kwangila masu ciyar da makarantun kwana a jihar Kano suna ci gaba da koke kan haƙoƙinsu da suka makale a hannun gwamnati, cewar idan ma dai an ba su haƙoƙinsu fa a yanzu an rama alkhairi ne da alkhairi, kasancewar sun ba wa gwamnatin gudunmawa a yayin kafuwar karo na biyu, kamar yadda sakataren walwala Mustapha Usman Mai Wake ke shaidawa duniya.
Matsalolinmu, mun yi aiki yanzu tsawon shekara 2, mun ciyar da makarantun kwana, mun ciyar da ɗalibai 'yan jihar Kano da mai girma gwamna ya ba da slot ɗin nan, muka je muka yi aikin nan, amma har kawa yanzu an ƙwace aikin daga hannunmu, amma kuɗaɗen mu a ba mu haƙƙin mu abin ya gagara. Shine muke kira da mai girma gwamna a taimake mu dan girman Allah a biya mu haƙƙoƙin mu. Wannan kuɗaɗen namu idan an taimake mu, mai girma gwamna, mu ma fa 'yan jam'iyyar nan ne, mu muna taimakon jam'iyyar nan. A baya mun taimaki jam'iyyar nan lokacin da ka zo za ka yi hawa na biyu, mai girma gwamna, kar a manta mun sai motoci mun baka, mai girma gwamna, mun yi banoni mun bayar, mun yi buga fastoci, mun shiga gidajen jaridu, mun tallata ayyukan mai girma gwamna. Haka mai girma gwamna, mu ma yanzu muna kan gaba da muke buƙatar ka taimake mu dan girman Allah, a tausaya mana, a taimake mu, a ba mu haƙoƙin mu. Mutanen mu duk yawanci gidajen mu ya gagare mu zama, yawanci wasu sun sayar da rumfunan su na kasuwa, wasu kuma kullum bibiyar su ake, sun kasa zama a gidajen saboda bashin da ake bin su. Uwar mu, uwar jin kai a jihar Kano, mai girma Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, ki taimake mu. Wancan tsarin da ake so a dora ki akai na cewar ki Waro mata ki biya su kuɗaɗen su, mu ki hana mu kuɗin nan na matan nan gaba ɗaya miliyan 73 ne duka, shine kuɗin matan nan. Idan aka ce an ware wancan kuɗin an biya iya mata kawai, kin ƙara jefa mu cikin halaka da yawa. A yanzu haka waɗanda suke bin mu bashi a kasuwanni zuwa suke suna bibiyar mu cewar an ce an biya kuɗi, a halin ba a biya ba. Yanzu idan aka ji labarin cewar kuma kin biya wancan kuɗi miliyan 73, kin ware mata kin biya su, muna cikin haɗari.
Mustapha Usman Mai Wake kenan, sakataren walwala na ƙungiyar 'yan kwangila masu ciyar da makarantun kwana a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.